Matsalar jini a bankin ɗauka da katihun jini na yankin Damagaram matsala ce da ke da nasaba da yawan buƙatar jini da ake da a wannan lokaci, ta la'akari da yawan marar lafiya da ke ƙaruwa a ɓangaren masu cutar ƙoda, likitar haihuwa, wurin fashi, ƙaruwar haɗurra da ma ɓangaren yara.
Sanarwa: ana neman taimakon jini samfurin Amoin ga wani bawan Allah mai suna Isa Sule da yake kwance a babban asibitin Dutse. Lamba 'yan jiyar 99 64 34 86.
Haka tana faruwa a kowace rana ta Allah, inda ake ba da sanarwar neman taimakon jini a gidajen rediyo ga mabukata da ke kwance a asibiti.
Da fatan Allah.
Eh, lalle buƙata kai kullum cikin buƙata ake, cikin neman jinin ake ta kowane hali. Ana wayar da kai, amma dai jinin baya isa ba wanda mutane suke zawa suna badawa don biyan bukatun jama'a. Tunda kamar an ɗau misali, OMS ta ce sai kishi 2% sun zo sun ba da jini a shekara, a wannan lokacin za a samu jini ya wadatar da kowa da kowa.
Duba da yawaitar waɗannan wahalhalu da neman kawo ƙarshen su, ƙungiyoyi da dama irin su Association des Donneurs Bénévoles du Sang sun ba da kansu haikan don taimakon rayuwar jama'a fi sabilillahi. Kuma baya ga taimakon jinin, ƙungiyar na faɗi ka tashi wajen fargar da al'umma kan amfanin yin hakan ta hanyar rangadi a birane da karkara tare da haɗin gwiwar bankin ɗauka da katihun jini.
Ita dai wannan ƙungiyar ba mu da muke ba da jini zan mu haɗu daɗinta. Wanda yake kwance a gadon asibiti ya zauna iya da buƙatar jini, aka samu jini, Allah ya sa da tsawon kwanan shi ya tashi ya warke, shi zai haɗu amfaninta 100%. Alhamdulillah muna ayyuka kaman wanda suka shahi wayar da kai da shi kan shi ba da jinin. To shi tsari ne ake yi na waye kai dangance da gari da karkara. In an na gidaji ne sai a ta yi a yi wayewar kai da wari, in ya so daga baya ya ɗauki alkawali tare da wanda aka gaya musu muhimmancin ba da jini, sai su zo su ba da jini a komawa ta biyu.
Duk da irin jajircewar da ta yi kan waɗannan ayyuka, ƙungiyar na cin karo da matsaloli cikinsu har da na rashin wadatattun kayan aiki.
Aiki ne na bauta kanka kasa, ba wani bai kira ka, kai ne ka gani ka ba da kanka kace za ka yi wannan abu. Kenan ka ba da kanka, ka ba da jinin jikin, kuma ka ɗauko abin da yake cikin aljihunka, hallau abin da Allah ya hore ma ka ba da. Wannan ya ba da, wannan ya ba da, wannan ya ba da, shine muke gamawa mu biya wasu bukatunmu. Idan abin bai isa ba sai mu je mu jagoran wannan na ma'aikatar ba da jini, shi za mu zo mu ce to ga matsalolin, ga matsalolinmu, duk abin da Allah ya sa zai mana bakin abin da zai iya mana. Abin da ƙungiyar mu ta mayar da hankali akai, mu tashi mu yi faɗakarwa, mu waye ma mutane kai su zo su ba da jini, shine babban aikinmu. Kuma muna yi birni da ƙauye bakin gwargwado, kuma mutane suna zawa wanda Allah ya sa suka gane. Babban abin da muke buƙata kayan aiki da kuɗi wanda za a waye ma mutane kai.
A shekarar 2019, ƙungiyoyin sa kai iri-irin wannan sun samar da sama da kaso 26 cikin 100 na adadin salkar jini na shekara a matsayin tallafi ga asibitocin yankin Damagaram, ƙoƙarin da waɗanda suka ci moriyar jinin suka yi wa son barka. Sai dai duk da haka, shugabannin bankin jinin na cewa muddin ana son yin bankwana da matsalar ƙarancin jinin, sai an samu ƙarin waɗanda za su sadaukar da kansu don bayar da gudunmuwar jinin akai-akai.